Wani kuma yana cewa wa man arada ru'yatahu sallallahu alaihi wasallam fil manam, wanda yake son ganin sa sallallahu alaihi wasallam a cikin baccin sa, wanda yusalli raka'atai, sallah zai raka'a biyu, bayan Fatiha ya karanta duk abin da ya zo masa na sura, sannan ya faɗa sau 100: ya nuran nuri, ya mudabbiral umuri, balligini ruha Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tahiyyatan wa salama. Wannan za ka faɗa sau 100, sai kai ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin baccinka. Shi Yusuf Nabahani ce ai na faɗi ma fa'idoji guda 40 daban-daban daban-daban ta ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. So da ka wanda yake son ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a bacci har ma ido biyu, don saboda tabbatar da abin da ya faɗa, duk wanda ya gan shi a bacci kuma sai ya gan shi ido biyu. Shedan baya kwaikwaikwayarsa. In dai ka gan shi aka ce shi ne, to shi ne. Sai dai kawai kuma siffofin ne idan sun canza to akwai wata ma'anar kuma. Ko gan shi yana ɓacin rai, wani ma ko ya taka annabi ba fa abin a bacci fa ba abin da ba za ka gani ba fa, ba abin da ba za ka gani ba. Duk wannan yana nuna cewa ko dai mutum ya zama ɗan bid'a ne baya riko da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ga yana shi kila a wannan gurin ya kasance ba abin addini daidai, amma dai shi ɗin ne. Ana iya gansa da kamar shigen mudubi ne, gwargwadon wato kyawun zuciyarka shine gwargwadon kuma yadda za ka gan shi. Mudubi da ƙura, ka ga fuskarka sai ka ganta da ƙura kai ma. Inda za ka shafe fuskarka da gawayi, in ka duba mudubi shi ma sai nuna maka. To haka abin yake.